To madalla masu sauraro, sannunku da jimiran kasancewa cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Universal gida gida Baby Nice taku daga unguwar Hotoro na biyo ta Darmanawa, na shiga Gezawa, na barka ta Warawa, na bullo ta Gwarzo, na shigo ta Ƙaraye. Yanzu kuma zan ɗora tunda na shigo unguwar Sharaɗa tare da bazawari mai gudun gida. A shirin da ya gabata, idan ban manta ba kuna biye da mu, mun tsaya ne a inda muka ji matar shi ta ce ba za ta rinka cin abincin uwar gidan ba. Daga baya ya ce shi bai yadda ba. To bayan ya fita take turawa gidansa ake karɓo mata wannan abinci. Kamar yadda ya faɗa, rana dubu ta ɓarawo ɗaya mallakan mai kaya. Inda ya ce rana asiri zai tonu, kuma lokaci ya tono shi ma nashi. To yanzu da muna da isasshen lokaci, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki mu ne maka lale marhabin, kuma daga nan wai me ya ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum. To daga nan ranar da asiri zai tonu, na dawo da magariba, sai na ga yaro da kwano haka a kansa ya riƙe, ya zo ya shiga gidana. Da na shiga ne tsaya, sai ya zo ya ce, "Kai, me wannan?" Sai ya ce min, "Ai wance ce ta aike ni." To ina gidan Alhaji ne? To me ka ce? Ai abinci na karɓo mata.
To.
Abinci kuma? Ya ce to mu je gidan. Muka shiga gidan, na ce wadda ta aike ka gabata. Ya je miƙa mata ta karɓa. Kenan na shiga na buɗe na ga abinci ne kamar yadda yaro ya faɗa. Na ce, "Kai, yanzu sau nawa kenan kana zuwa karɓar wannan abinci?" Ya ce ai wannan ya kai sau 10.
To.
In dai za a yi abinci a gidan nan, in dai ranar girkin wancan ce, to ba zai ɓata ci. Haka ne? Ta ce haka. Ya ce haka ne. Ke haka kai? Ta ce haka ne. Yanzu abin da muka yi da ke dama baki dai? Ta ce bata daina ba.
Ta faɗa.
Eh, shikenan sai na ce mata to shikenan. A daga yau ita ce rana na kaddarta miki rana ta farko wadda na gani, amma kar a ƙara. In an ƙara to duk hukuncin da na ɗauka zan yi ke kika jawo shi. Shikenan sai ta ce to ba za ta ƙara ba. To a wani lokaci a wata rana sai aka bani wasu 'yan kuɗaɗe masu ɗanin kauri, sai na je a ɗakinta. To kuɗaɗen nan dai kafin a karɓe su sai ta ringa zarar kuɗaɗen nan.
To.
Nan ta ɗauka, nan ta ɗauka, nan ta ɗauka, a cikin ɗauke sai kuɗi dai ana ɗaure su haka. To ko ina dai ba inda ba ɗauka. To aka zo lokacin da za a yi abu, za a yi amfani da wannan kuɗaɗe, sai na ce to ɗauki kuɗi, duk inda na duba sai in ga babu.
An yi zare-zare.
An yi zare-zare. Duk inda na duba sai in ga babu. Haka ne. Dan dawo sai na ce wance ya aka yi haka? Na aje kuɗi amma ban gansu ba.
Sun yi ɓatan dawo.
Misali daga ni sai ke, tunda ɗakin ki ne ɗakina ne. Ni da na je kuɗin zan iya zare kuɗin ne ko kuwa za a yi? Eh, ai ita dai ba ta ɗauka ba. Sau ɗaya ta ɗauki wasu 'yan kuɗi ta siyo garin rogo ta zo ta ajiye a ƙarƙashin durowar ta, in ranar da ba za ta ci abinci ba za ta ɗauko ta zo ta ringa ɗauka tana dafa tana ci. Sai na ce to mun yi haka da ke ki ɗauki kuɗin mutane?
Kuma ba tambaya?
Ai da sai ki tambaye ni.
Wannan dai abin da kana ta bata daina kenan.
Ba ta daina ba.
Sai ta daina karɓo abincin kenan. Wannan kuɗin da ake zara na.
Tunda ta ga wannan kuɗi sai ta ringa amfani da su haka.
To.
To a wannan da abin ya ɗan tsamari shine abin sai har ya kai ka ta ɗan yi fushi ta tafi gidansu.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Shikenan sai na je gidansu sai na ga bai kamata in ɗan tona mata asiri haka ba. To amma dai da abin ya ci tara abin ya ki faɗuwa, saboda haka sai na gaya musu ga abin da ya faru. Abin da ya faru shikenan aka ce to ba laifi ai haƙuri. Ta ce to za mu taho, za ta taho gida a lokacin sai ta ce ita ba ta taho ba.
To.
Ba za ta taho ba, ba za ta taho. To shikenan sai na tafi. Da na tafi sai baban ta ɗauko ta kawo ta har gidana. Ni kuma na zo gida na yi wanka na fita kamar ƙarfe 9 na dare. Dawo da zan yi sai na same su a ƙofar gida. Ki shiga gida, abin da na fara ji kenan. Ta ce ta ba ta shiga ba.
Wa ki ce ta shiga gida?
Mahaifinta.
Ta ce ba ta shiga ba?
Ba ta shiga ba.
Me ya ja haka ne?
To.
Ki shiga gida ya ne miki magana ki kaza kaza. Ce ta ba ta shiga ba.
A'a.
Shikenan sai ina zuwa sai ne fakin. Sai na gaishe shi. Sai na cike shiga cikin gida. Ba musu ta shiga cikin gida.
Amma da ta ki shiga ta.
Amma da ta ki shiga.
To.
To, muna haka a sama'uran nan sai na je na zauna ni da ita muna maganganu irin wanda suka kamata na zamantakewa aure, ba haka ake aure ba. Shi aure miji yakan rufa matarsa asiri, mata tana rufa mijinta asiri.
Sosai kuwa.
Kuma babu wani abin da zaki yi idan kika tambaye ni ko menene shi. Idan zan iya zan yi shi. Idan abin da ba zan iya ba zan gaya miki ba zan iya yin sa ba. Ke kuma sai ki haƙuri. To zama washe duk wannan abin da muke yi, ita wannan mata, wannan amaryata, ashe abin da malai yake magana, ashe ba mata aure na bace. Tunda ita ma a lokacin duka duka ba mu wuce wata 7 ba. Wallahi a sama auren nan sai dai mutu.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu, kada ra'in ta gibtu mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu. Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan, mu bi doka ta Allah sarki to mun samu dace.
To ita ma ba ciki ba goyo.
Ita ma.
Ita ma. Saboda haka tana barin gidana. To a wannan zama da muke yi na wannan lokaci da nake gaya mata ba haka zaman aure yake ba kaza kaza, ina dai dan nusa da ta hanya. To a zama idan kika ji kalmar da take gaya mu a wannan lokaci, ai ita kuskure ma ta aure na wannan lokaci.
Ta ce?
Kuma ina gaya miki shekarun da muka yi muna zuba soyayya da ita.
Duk shekarun da kuɗi ba ana zuba
Saboda haka kuskure ta ce. To ni kuma zauna da al'ada guda ɗaya. Duk mata zan aura zan gaya mata abu guda ɗaya tak ko biyu. Don Allah kar ki kalle ni ko me, a idan kana zaune da mace, matar ka ce dole wata sai kun saba. Kuma ku koma ku zauna ku daidaita kanku.
Sosai.
To kar ki ce min kaddara ce ta kawo ki, kuma kar ki ce min ba dan kaddara ba da ban aure ka ba.
Ga kuma kaddara.
Ga kuma kaddara ko ganganci ta shigo.
Tashi.
Saboda haka sai na ce mata to ke yanzu kina nufin aure na da ke kaddara ce? Wallahi ita kaddara ce.
To.
Kaddara ce ta ce kaddara. Kaddara ce ta kawo ki ce kaddara. Na ce to yau ko kaddara za ta fidda ke.
Ka ce mata.
Wallahi haka na ga mata. A to shikenan ta fidda ni. Sai na ce mata to shikenan wannan ko kaddara ta fidda ke yau. Saboda haka ta shi ki tafi gidanku.
Me ya ja haka ne?
Shikenan ta tashi ba wani abu ba shakku abin da ya sa da confidence ɗinta ta tashi.
Ta tafi.
Ta tafi.
Irin mace ka san an sauke mata tana kuka.
Tana kuka da waye da sauransu.
Shiga tashin hankali.
Amma wallahi ita a lokacin babu ɗaya a ciki. Saboda haka wannan lokaci sai ni da kaina sai na samu ɗimuwa. Ha to wannan menene matsalar yarinyar nan, ko dai wani abu ne ya same ta, yaya za a ce da ke ki je an sake ki amma baki ko shakin a cikin ki haka babu. Shikenan tafi. Da na bita na je ta ce to Allah ba ta dawo gidana ba.
Biko.
Na ji biko ce ba ta dawo gidana ba ita ba za ki dawo ba zan dawo. Shikenan to abin da nake ta lissafi wancan abin da malam yake mun magana akai. Sai na ɗauko sai ya dawo mun kaina. Na ce to wannan ita ce wahalar da malam yake cewa auren za a yi kuma gashi auren wahala za a yi kuma ba jin daɗi. Shikenan Asma'u sai na sake ta. Da na sake ta akwai wani bawan Allah sai ya aure ta. To dai aure ta a taƙaice sai da suka haifi 'ya'ya 7 Da ita.
Da ita.
Ni ko batan wata babu. Saboda haka sai nake ganin cewa to matar mutum Kabarinsa.
Kabarinsa.
Wannan kaddarar ta wani ita ce ta kawo aurenta a wannan, ni ne zan buɗe hanyar aurenta sannan shi kuma wannan daga baya zo ya aure ta. To Asma'u wannan a wannan lokaci sai ya zama da suka wannan auren ta haifi 'ya'ya 7 daga baya sai auren ya mutu.
Nata.
Nata. Sai ta ce za ta tafi gidana.
To.
To ina gaya miki har yanzu. Wallahi har yanzu ba ta yi aure ba. Tana nan tana zamanta. A wani lokaci da ce za ta dawo na ce a duk abin da ya faru a baya yanzu ma haka zai faru. Kin san Bahaushe ya ce idan maciji ya sare ka in ka ga baƙi tsumma sai ka tsere. To idan ina son ɗan koma da ke baya kaɗan. Lokacin da waccan mata ta wata biyu muka rabu wadda ba mu haihun nan da ita ba.
Na gane.
Wadda ita ma take cewa kaza kaza tana da ɗa da waye. To a wani lokaci da muka rabu sai ta koma gidan mijinta uban ɗanta. To lokacin da auruwar na yarinya karama da muke magana. Ita ta haifi ɗanta a can shekara ɗaya ni ma tare muka haihu kuma ni ma Allah ya ban haihuwa muka haifi yara muka haifi ɗa ɗaya tare da wannan yarinyar da nake miki magana. To a wannan lokaci sai abun ya zama cewar duka idan mutum zai yi lissafi sai ya kalli cewar ita kaddara takan faɗa abu mai kyau da kuma faɗuwa akan abu mara kyau. Kaddarar waccan ɗan ko waccan ya da za ta haifa ba zai yiwu ta zauna a gidana ba.
Haka.
Kuma ko da ta zauna a haka za mu yi ta zama abubuwan ba su da daɗi. To wannan shine abin da muke akai a yanzu.
To daga nan wannan auren kenan aka rabu.
To daga nan Asma'u aurenta ya rabu.
kenan dai
To amma kafin mu yi wani abu, zan dan baki wata tarbiyya ko wani takaitaccen labari da aka mana tarbiyya da shi a gidanmu. A ina inda muka fara zama da ke a dajin nan?
Hakan inda aka fara bada labari.
Inda aka fara bada labari.
Na gane.
To a wannan lokacin da Allah ya sa a zamanin daɗin kika zo lokacin mu. To saniya zan je in sa ki sunkuya ƙarƙashin ta. Ki je ki sha ɗanyen nono a jikinta ki koshi sai ki tashi. Domin a wannan lokaci ni da kaina ina kora shanu aƙalla 100 ina tafiya kiwon su. In je in dawo. To Asma'u ba na mantawa da irin wannan abin da ya faru da ni. Na je na dawo daga kiwo, sai kakana yana da zabi aƙalla sun fi 1000.
Zabin?
Zabi zalla wallahi sun fi 1000. To a wannan A wannan dajin da kika gani.
wannan dajin?
To a wannan lokaci na dawo sai na ganna sha'awar kwan zabin nan da damuna ne, sai na je ɗauko ƙwaya ɗaya tal Ƴan ƙananu.
ƙananun nan.
Sai na ce mahaifiyata da Allah ta dafa min shi in ci. To da ta dafa shi, Asma'u ta dafa shi na karɓa na ci. Labari ya koma gurin mahaifina na ɗauko ƙwai ƙwaya ɗaya. Na zabo ƙwaya ɗaya fa na kawo mahaifiyata ta dafa min shi na ci. Sakamakon wannan ƙwan ƙwaya ɗaya, Asma'u, shi ne silar mutuwar auren mahaifiyata.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta, yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Ƙwai.
Ƙwaya ɗaya tal, saboda tarbiyya irin ta iyayenmu na da. Wato abin da suke lissafin wai kada wai ashe daga gida mutum yake fara samun irin wannan abubuwan.
Sosai kuwa.
In yaro ya fara ɗaukar kayan gida, to in kayan gidan babu wata rana ya fita zai ɗauna wani. To a lokacin nan Asma'u sai nake ta lissafi. To a wannan abun ya zama cewa kin ga idan kin kalli wato mutuwar aure irin ta wato Hausa Fulani, tana faruwa ne tun daga farko, tun daga tsatso. Don ko ina sai in ce miki ma akwai ana gadata da yawa. Ki nazari ki kalli kwai na zabo ƙwaya ɗaya, kwai na zabo ƙwaya ɗaya ya silar mutuwar aure. Kin ga kayan wannan abun akwai abun wato a duba. Saboda haka a wannan lokaci da aka yi wannan abun ya silar wannan mutuwar auren, ni kuma zan gaya miki abin da ya faru da ni akan wannan kwai ƙwaya ɗayan tal. Sai da mahaifina ya ɗaga ƙafarsa ya taka wuyana.
Akan kwai ɗaya.
Ya ɗauko wuƙar gindi ya kwantar da ni da kika za a yanka rago.
Wuƙa.
Wallahi.
Irin abin da ake wa yara.
Wallahi a yanka rago ba kamar yanka rago yadda za a yanka rago ba haka ya ɗauko Ya kwantar da zai yanka.
Kwantar da kai.
Sai da kakata ta rugo da gudu ta zo ta riƙe hannunsa.
Da yankan zai ka a tunaninka komai.
To wallahi ni dai barin ga miki gaskiya, har yanzu a tunanina zai iya yanka.
Allah.
Wallahi zai iya yanka a tunanina.
Kai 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 kai. To ai kuma wannan abin nan kuma ban san bi ta ce ba.
To wannan shi ne abu, kin ga kaddara ta irin wannan abubuwan tana faruwa, ana samun ta tun daga fil azal a mutanen da, tun daga mutanen da hakka ne yanzu abun yana ta bibiyar mu. To gaskiyar magana wannan abubuwan ana samun su ta ko ina tun daga daɗin har ka yanzu abun diga shi
Kana nufin daɗin ma da ake ganin cewa kamar irin aure yana daɗewa.
Yana daɗewa.
Kana nufin ka ce akwai masu sake-sake.
A to ai sama barin ga miki gaskiya, ko ni a gidanmu na gaya miki. Wallahi mu uku, mu biyar, mu bakwai ne a gidanmu. Amma wallahi mata uku ne, kuma wallahi dukkan su ba da ta daɗe a gidanmu. Kowace ta haife mu wallahi shikenan. Kuma ba wadda ta dawo. Tun Duk sakin ne.
Ita ma dai sakin ne.
To saboda haka kin ga wannan abun sai mu kaddara ma mu ce to wannan abu ko yana bin jini. So da to kin ga abubuwan suna tafiya a haka, abun sai zo mu ma har gashi yanzu ya faru akan mu. Tunda yanzu kin ga kin lissafa mata na huɗu.
Haka.
Uku yanzu babu su. Ɗaya ce.
Haka.
Nake tare da ita.
Kuma dama an ce ai ku abin da yasa ba a ganewa kaddara ku shine saboda kuna tarawa da kwashewa.
Ko kwashe.
Ko kwashewa Da tarawa.
Da tarawa. To ai da mu haka abun ke tunda yanzu kin ga
Yasa ba a gane kaddara ita cewa maza ba sa shigowa su faɗi irin kaddarorinsu. Kana nufin ka ce suna da tarin kaddarori.
A gaskiya da yawa. Dan wallahi da za su fito, bari in tabbatar miki da wannan magana, wallahi da maza za su fito kai tsaye su gaggaya miki irin wannan abubuwan. A akwai laifin matan da yawa kamar yadda mazan suke da laifuka da yawa. Wallahi mazan su ma suna da laifuka, matan suna da shi.
Kowanne.
Kowanne yana da shi da yawa. Amma irin wannan program da muke a yanzu, ba kowa ne zai fito ya zo ya faɗi gaskiyar lamarin abin da fara kansa.
To amma yanzu wani kira za ka yi musu saboda ana ta ce muku ba kwa fitowa? Wani kira za ka yi musu saboda su amsa kira, sun ji muryar namiji ɗan uwansa cewa su zo su gaya mana abubuwan da suke faruwa, saboda shine za a samu daidaito a gane cewa su waye masu laifin, duk da ba laifin muke buƙata, muna buƙata dai a yi gyara.
To ni dai yanzu gaskiya kin ga dai akalla ba ƙasar yadda ke gani, kin gani ba yaro ba ne. Ina da shekaru masu yawa. Amma na zaɓi da in zo in baki wannan labarin.
Haka.
Domin saboda ya zame mana izina, ya zame mana darasu, ya zame mana wa'azi akan irin abin da za mu yi.
Haka.
Idan namiji ya tabbatar da cewar mace dole sai ka yi haƙuri da ita. Dole kuma sai ka ɗauko wasu abubuwa waɗanda irin rayuwarka yadda take so kana nuna mata. Ke haka nake so. Rayuwata tana buƙatar ki mun kaza, ki mun kaza, ki mun kaza. Tun kafin ta daɗe, in ba haka kai ba, Asama bari in tabbatar miki da wata magana guda ɗaya. Wallahi in ba mu cire wato in kunya ce to a tsakanin mata da miji ba kunya. Idan jahilci ne to ya kamata a cire shi.
A nemi ilimi.
A nemi ilimi. Ilimin nan kuma kowanne akwai inda yake. Akwai ilimi na zamantakewar mata da miji. Misali, ta dafa abinci da je, akwai ilimi na ma'amala ta aure. Ka je ka nemi matar ka, ka zaunar da ita, ka nuna mata, ka koya mata. Idan ka koya mata ka yanzu Asama bari ko da za a ji ba daɗi wannan magana zan faɗa. In ban da mu Hausawa, waye za ka matarka ta haifi ɗaya, ɗaya, biyu, uku, kana dawowa gida in ka zo sai ga wallahi kamar kura take.
To.
Ba ta kwalliya. Ba ta wani adana zabunta da za ta yi abin nan. In ka zo ba za ka sake sha'awar wannan mata.
A'a fa mata an ce sun yanzu fa sun amsa kira, suna kwalliya, suna iya ƙoƙarin su, ka ce har yanzu akwai waɗanda ba su amsa kira.
Wallahi da yawa suna nan.
Wanda ba su amsa kira.
Yan wallahi ba su ansa ba, ina ga miki Hajiya Asma'u. Saboda ina tabbatar miki da yawa cewa kwanan nan na ga wata kabila ce. Wallahi da na kalle ta dai da yake ina tana gabana ina tafiya. Wallahi na ɗauka 'yar shekara 20 ce.
Saboda zanzarewa.
Saboda ta zanzare.
To amma kai aka ka gane cewa ta girma?
Ai da na wuce gabanta sai na waiwaya. Sai na kalle ta ga tsohuwa duk fuskar ta ma ta tattare.
Tafa.
Amma ta yi kwalliya, idan tana da miji wannan mijinta sai ya yi sha'awar tafiya da ba su. Amma mu Hausa muna da ƙarancin iyalinmu.
Yanzu duk to ai an ce wani lokacin ba kwa badawa. Abin da za a yi kwalliya wata mace ma in kun kawo ta tun kayan lefe da aka yi mata ba abin da za ku ƙara siya.
To wannan ba Wannan shirin ba shine kadara ko ganganci ba?
Za ka ce wannan.
To idan ya zama kai mijin kai ne ba ka kawo mata abin da ake kwalliya. To ai kaga kai ba ka kyauta kanka ba. Kuma kai kadara kama ta zama mara kyau, amma ai ita mace yar kwalliya ce.
Ta masu sauraro, duba da yanayin lokaci, labarinsa shi bazawari mai gudun gida ya zo ƙarshe, inda muka ɗan sharhi ko in ce ya ɗan yi sharhi tun da ya ce abin da yake so ya faɗa ne in bashi ya faɗa domin a samu matsala ko kuma gyara a kowane ɓangaren. Da fatan Allah ya gyara mana baki ɗaya. Asma'un Kano Universal nake cewa mu kasance a shiri na gaba.